Ta'ala wa barakatu. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman mai suna Menene Mafita? Shirin da muke tattaunawa da malaminmu, wato Malam
Hafizu Muhammadu Shuwaki.
Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe da nake shirya kuma na gabatar da shi a daidai wannan lokaci. Idan kuna bibiyar mu cikin wannan shiri mai tarin albarka, mun tsaya a irin abubuwan da mamaci yake da buƙata, musamman a lokacin da aka sanya shi a cikin kabarinsa.
Na'am.
Yau kuma, gafarta malam, za mu ɗora batun namu akan yaya tsare-tsare ko kuma al'adu suke idan aka ce an yi mutuwa a ƙasar Malam Bahaushe.
Na'am. To. A ƙasar Bahaushe a yanzu ko uku a baya?
Da bayan da yau ɗin, malam.
To, jiya da yau kenan.
Jiya da yau ba?
Idan a jiya ne.
Eh.
Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Idan an yi mutuwa a ƙasar Hausa a baya, Hausawa suna da wata al'ada. Al'adar kuwa, idan babban mutum ya mutu, ba a baƙin ciki, ba a kuka, ba kasafai ake yin kuka ko baƙin ciki ba idan babban mutum ya yi me?
To. Ya mutu.
Amma inda suke jin tashin hankali da raɗaɗi da baƙin ciki da kuka shine mutuwar ƙaramin yaro.
To.
Eh, saboda su suna ganin ai wannan ya mutu bai more rayuwarsa ba. A can ƙasar Hausa a can shekaru aru-aru tun kafin bayyanar musulunci nan. Wato idan aka yi mutuwa babba, maimakon ai kuka ana wayyo, ai abin ba haka ba ne ba. Ai wani shagali ne ya zo.
Turƙa shi.
Nan take za a fara kiran makota ana gaya musu wane ya mutu. Ko a ce ya cika. A gaya wa makota na kusa, na nesa, abokanan arziki, makaɗa da maraya, a zo tun daga rana za a fara kiɗa.
To.
Ana shan giya, ana wato shan burkutu da dai sauransu. Ana ta wannan kaɗe-kaɗen, sannan ba za a binne mamaci ba a wancan lokacin sai bayan kwana 3 da mutuwarsa.
To.
Yana zaune a gida, an goga masa koya, an sa masa wasu magunguna da zai hana shi ya lalace.
To.
A ƙasar Hausar, amma wani ɓangaren kuma in mutum ya mutu a ranar, to a ranar za su je su kai shi. Yadda suke yi wajen kai mutuwar, ana na farko za a ɗaura masa warki.
To.
A sa, a haɗa masa gishiri, kayan abinci, kamar a tafi da tulunan giya, a tafi da kwari da baka, kayan faɗa da dai sauransu. Saboda wai wannan ya zama su ne abubuwan da zai je ko da za a ɗan samu matsala a can. Yana da ɗan
Ya je da ɗan ƙwarinsa.
Mace kuma ana haɗa mata da kayan abinci, kayan irin dafe-dafe dai haka da sauran abubuwan da yake da kama da mata. Kayan da al'ada ta tanada kamar kayan girki da dai sauransu. Kaga su ne ake haɗawa da a haɗa idan za a haɗa mutum zuwa ina kenan?
Shi kabari kenan?
Zuwa kabari. To kaga idan an kai mutum mamacin bayan an rufe shi, to akan yi wata al'ada a zama ana yanka raguna ko awakai a kan kabarin. Sannan wasu suna kewayawa, suna ke mutu ba ke magani, ke mutu ba ke magani, ana rawa, ana kiɗa. Wani ya hau kan kabarin. Ana kiɗa, ana ta ihu, ana wasa a wancan lokacin. Kaga kenan Hausawa tun a wancan lokacin sun binne gawa, suna tsayawa kabarin su kewaya, ba addu'a suke ba, ga abin da suke cewa, ke mutu ba ki magani.
Turƙa shi.
Ma'ana, in mun fahimta kenan za mu ga in an ce ke mutu ba ki magani, me kenan? Kaga za a iya cewa mutum kuwa zai ce mutuwa Ba ta da, dole sai abin ya faru.
ba ta da magani. Haka ne, haka ne.
To wannan shine abin da yake faruwa a gurguje a idan mamaci ya mutu a ina?
A ƙasar Hausa a wancan lokaci.
To wasu kuma idan an binne mamaci, ana ɗora turmi a kan mamacin, a kan makwancin mamacin.
Turmi wannan na daka dai?
Turmi na daka. To makaɗin kan mamacin zai hau.
Turƙa shi.
Sai ta kiɗa, ana waƙa, Ana ta cewa akwai wani abu da suke cewa wane bai jure ba.
To.
A ai wane bai jure ba, ai wane bai jure ba, ai wane ya nuna kasawa, ya nuna gazawa. Wannan shine abin da ake waƙa da za a faɗa kenan, wane bai jure ba, ai wane bai jure ba, sai a kira sunan mutum kenan. A wancan lokacin sai a ce a sauke lefe baka jure ba.
Eh, tunda na tafi.
Eh, ka tafi. Wai mutuwar daddaurewa ake yi. Ta wani wanda na sani wai cewa yake yi, wai shi ne babi dai. Wai shi ba zai mutu ba.
To, shi ba zai mutu ba.
Eh, wai aka tambaye da wai da ya zazzaɓi daddaurewa yi. Kaji. To haka suke faɗa, wane bai jure ba, wane ya nuna kasawa da dai sauransu.
Allahu akbar. Bai jure ba. Mm. Mm.
A wannan lokaci za a ci abinci, a sha giya, a kuma yi yanke-yanke da a yi duk abin da al'ada ta tanada.
Tirƙashi.
Eh, bayan an gama wannan shagali an dawo gida, to a nan kuma za su yi zaman makoki.
Mm. To.
To ana zaunawa har tsawon kwana 7 a al'adar Bahaushe.
To. Na fahimta.
Eh, a wannan lokaci 'yan uwa da abokan arziki za su yi ta kawo kaɓakin abinci, awaki ne, tulunan giya ne, duka a ɗauki wannan abubuwa a aje.
Mm.
Ana da ruwaya guda biyu.
Mm.
Wani lokacin abin da aka kawo na giya, na abinci, na kayayyaki, akan ɗauka ne a lokacin a je a kai makwancin wannan mutum, a yanka rago, a zuba jinin kabarin, a ce wane na gona shi ne ya kawo ma, ka sani gashi ya kawo ma, a yanka.
Mm. Mm. To. Mm.
In giya ce, a ɗebi ɗan tulun giya ɗan kaɗan a zuba mai a kabarin, a ce ya kawo gudunmawar giya.
Mm.
A raba sauran wannan abincin a dafa shi, a raba, a sha shagali dai malam, a sha giya a ci nama. To amma galibi wasu a sanda aka kawo sukan kai, ya danganta da gida ko gari ko al'adar yankin a ƙasar Hausa a wancan lokacin.
Mm. Na gane.
Wasu kuma za su ce a'a, mu ba za mu je mu kai wannan giya ko naman ba sai bayan kwana 3 da mutuwarsa.
Mm. To, wato kenan dai idan muka fuskanta a nan, 3 ko 7 waɗanda muke yi a yanzu waɗannan kwanakin, malam kai tsaye na zaman makokin nan ba addini suka zo su kai tsaye za mu iya cewa kwana 7 ko kwana 3 ba?
Mm. Mm. Na'am. Eh. Eh. Abin a Hausawa ne, ina ruwan addini da wani bakwai? Balarabe ya san wani abu da ake ce masa wani sadaka bakwai ko addu'a bakwai?
To,
Ai Balarabe bai san ta ba.
na gane.
Ga daga inda ta zo tun kafin zuwan musulunci kaje da ake yi.
Na fahimta.
Ai wannan ya ga inda ya samu asali ne nan.
A madadin waccan rawar da za a yi yanzu shine za a zauna wannan kwanakin kowa ya zo ya ce a yi salati 10 ga annabi ko ya ce ka.
Eh, to shine a musuluntar, amma kuma har yanzu fa akwai abubuwan da ake yi irin na can.
Eh.
Eh, amma ka wato bayan me muka ce ya faru bayan an je yawwa, to akwai kuma abin da suke yi.
Mm. An yi wancan kwanakin ko an kai giya ko an yi wani abu makamancin haka.
Bayan an je kwana 3 an yanka wannan abubuwan, wasu su ƙara cewa ana ta cewa wane bai jure ba, wane ya nuna
Mm. Kasa gazawa. Mm, mm, mm.
gazawa ko kasala. A wannan lokacin a ranar 7 da mutuwa jama'a za su ɗauki sanduna duka a rirriƙe, ana ihu ana an kori mutuwa.
To. To.
Eh, an kori mutuwa, an kori mutuwa. Wato in kuma lokacin kwana 40 ne nan ma akwai wata al'ada da suke yi.
Mm.
Idan an yi shagali na 40, kaga za a yi shagali na 3, za a yi shagali na 7, za a yi shagali na nawa?
Mm. Na 7 ba?
Na 40.
Na 40.
To a kwana 40 da mutuwa jama'a za su taru a ƙone gurin da mamaci ya mutu.
Mm. To.
Eh, kowa ya riƙe sanda, ana ihu ana mutuwa ta tafi. A ran 7 ana an kori mutuwa, a ran 40 kuma ana mutuwa ta tafi. Kai kuma idan an aka tambaye ka, ka ce babu kowa daman kai kaɗai ne.
To. Mm. Shi wanda ya mutu kenan.
Wanda ya mutu.
Shi wani da bai jure ba, shi za a faɗa wannan magana.
Eh, shi ai shi ne ake cewa wajen da ya mutu za a ƙone.
Eh.
A ce ma kuma in an tambaye ka akwai saura a cikin mutane, ka ce kai kaɗai ne.
Eh.
Don wai kar a zo a ƙara ɗaukar wani. Kaga kenan tun a wancan lokacin in ka duba, wato suna tunani, suna neman abin bauta.
Ya hayyu ya qayyum. Mm. Haka ne.
Sun kuma tabbatar, sun yadda, sun tabbatar da cewa akwai wanda yake kashewa kenan. Tunda har suna cewa idan an tambaye ka, eh, ma'ana an tambaye ka ya can duniya akwai wasu, ka ce kai kaɗai ne.
Ƙwarai kuwa. Akwai wanda zai tambaya ɗin. Eh, ina ka taho.
Haka za su faɗa.
Ya hayyu ya qayyum.
Bayan nan wato ana yin shagali sosai. Bayan 40 akwai kuma shagali na shekara ɗaya. Duk a ƙasar Hausa tun kafin zuwan musulunci.
To.
Eh, a wannan lokaci ana kiran wannan biki a ƙasar Hausa bikin juya kafaɗa.
To.
Shi bikin da ake yi na shekara kenan.
Na shekara ɗaya kenan.
Shi ne bikin juya kafaɗa.
Kaga shine biki na huɗu kenan za mu ce.
Eh, eh.
An yi uku, an yi bakwai, an yi 40, za a yi bikin juya kafaɗa.
To bikin juya kafaɗa shi ma shagalin ana yin shi ne kamar yadda ake yin a ranar 3, 7 da 40.
Mm. Mm. Mm.
Gudunmawar da ake kawowa ta dabbobi, giya da kayan alatu da kayan abubuwa a je kabarin a kai, duk za a je a kai, a zuba giyar, a yi kaɗe-kaɗe, a yi shaye-shaye.
Mm.
Bayan an gama duk waɗannan abubuwan, jama'a za su zo sai su riƙa cewa tsoho ka, wato tsoho ka kwana lafiya.
Mm.
Mun gode, mun gode maka, mun gode ma arzikinka. Ana masa wannan abubuwa can. Tsoho ka kwana lafiya. Eh, wato mun gode ma, mun gode ma arzikinka.
Mm. Mm. Mm.
Daga nan sai a dawo gida, kowa ya kama harkokinsa. Shi wannan mamacin an yi me? An gama da sha'aninsa.
An gama sha'aninsa.
Eh, a gurguje a taƙaice ka ji abin da suke gudanarwa a ina?
To. Mm. A lokacin mutuwa kenan, a kuma mutuwa a wancan lokaci na baya.
A lokacin mutuwa, eh, a wancan lokacin. Amma akwai wani abu da ban faɗa ba.
Mm.
Ana binne mamaci ne a gonarsa ko a gidansa, a wabci kafcecen waje a je a binne shi a nan.
Mm. To. Mm.
Makwantai kenan. Ba su da makabarta. Sai dai a gidanka ko a gonarka a je a binne ka.
To.
To wannan a gurguje sha'anin mutuwa suke nan a ƙasar Hausa.
Mm. Na fahimta. To, masu saurare, shirin Menene Mafita kuke saurara idan muke tattaunawa da Malam Hafiz Muhammad, kuma kuna jin batutuwa. Ni dai sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe, kuma kun ji batun da Malam I a wancan lokaci. To gafarta Malam, a wayannan duk abubuwan da aka yi, wanne ne bai halatta ba, ko ka ga baki ɗayansu duk ba su halatta ba?
Na'am, na'am. Gaskiya, gaskiya duk ba su halatta ba. Abin da za mu ce ya halatta shi ne jewa a binne mamaci.
Mm. Mm.
Amma bai halatta yanzu a zo a ɗauki mamaci a binne shi a cikin gida ba.
Mhm. A yanzu kenan?
Eh, a yanzu. Sai dai to gidan na waye? In na mamaci ne bai kamata ba, an tauye hakkin mamata, magada.
Eh.
A je a kai shi inda aka ce a kai shi.
Magada kenan.
Wannan gidan ba nashi ba ne ba.
Tunda ya koma ga Allah.
Ya koma ga Allah. Kuma abu mafi kyau dai, wato kar a binne mutum a gonarsa ko a gidansa.
Mm.
Duba da yanayi na tsoro, wani zai firgice, wani zai kaza. A je a kai shi cikin makabarta. A je a kai shi a masa, a riƙe masa addu'o'i. Manyan bayin Allah, annabawa su suna da bambanci da mu.
Mm. Mm.
Shi annabi duk inda ya wafati a nan ake binne shi, ba a ɗaga shi daga ko'ina. Ko'ina annabi ya yi wafati to a nan za a binne shi.
To.
Shi sa manzo Allah sallama wani zai ce to ai annabi an binne shi a cikin gida. In ce a nan ya yi wafati, inda ko ya yi wafati nan ake binne shi.
Mm. Tirƙa shi.
Eh, to kaga mu yanzu ba zai yiwu ba kana zaune a wani ƙauye ko a wani birni ko a wani waje kawai ɗanka ya mutu ko matarka ta mutu kai ka ɗauko ta ka ce a kafta mata kabari a nan ga makabarta.
Mm. To, Malam, to tunda an zo nan, shi wafatin nan misali mutum ya koma ga Allah, ya za mu iya ce masa kenan, ko mutum ya mutu yanzu za a iya cewa misali mutum kawai haka ya yi wafati?
Na'am. Ya yi wafati shine mafi ladabi, amma wane ya mutu ba ladabi a ciki, ba girmama ɗan adam.
Oh,
Ai wane ya koma, a'a wane Allah ya karɓe shi.
na gane,
Maganganu ne wannan kalamun layyinun masu laushi kuma masu ladabi wanda za ka ga gasu da daɗin ji.
na fahimta. Kenan yanzu idan aka ce Malam Abubakar ya yi wafati ba saɓo aka yi ba.
Eh, eh, ba ka yi daidai, ya yi wafati, ai tawaffahu Allahu azza wa jal.
To,
Allah ya karɓe shi kenan.
Allahu akbar.
To wannan kenan. To in kaga idan mun duba abin da Hausawa suke yi a
A wancan lokaci na jahiliya za mu ce.
jahiliya period, suna yin taro ranar yaushe?
Mm. Ana yi uku, ana yi bakwai, ana yi 40, ana yin shekara.
Ana yin yaushe bakwai, ana yin yaushe. To yanzu mu a ƙasar Hausa muna yi ko ba ma yi?
Malam, a yanzu dai waɗanda mu muka fi za mu ce muna yin uku, muna yin bakwai, ana yin 40 ko?
Eh, eh, ana yin 40.
Mm.
To kaga in mu muna yi yanzu, a ina muka koya?
Mm.
Kaga inda muka koya, mun koya wajen kakannin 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 kakanninmu.
Mm. Mm. Haka ne.
Wajen su muka ga suna yi, aka taso ana yi, ana yi, ana yi.
Mm.
To abin gaskiya ana samun canji.
Mm.
Ana kawo a wancan lokacin giya, su burkutu.
Mm. Mm, mm.
Yanzu sai aka daina kawo burkutu sai a kawo koko.
Mm.
Ana kawo ‘yan abinciccika, yanzu kuma sai a riƙa kai wake.
Mm. Mm.
A dafa kunu, a yi wake, a je a kai na mutuwa.
Haka ne.
Ana cakuduwa a wancan lokacin tsakanin maza da mata, a yi ta rawa, ana kiɗe-kiɗe, ana abubuwa.
Mm. Mm.
Yanzu ma ana cakuduwa maza da mata, amma sai dai da bambancin yanayi. Wasu ba sa yi, amma a lunguna kamar karkarori abin ya ƙazanta.
Mm.
Na taɓa jiwa wata addu'a da aka ce za a yi ta uku.
Mm.
Abin da na yi rai hankalina ya tashi.
To.
Jika ce ta fito wai take kwaikwayon abin da kakansu yake yi, shi kakan ya mutu.
To.
Wai ta hau kan jakinsa, ta sa rigarsa, ta sa hularsa, ta shigo ta kutso cikin mutane. Tana wani furje-furje, tana wai yau ita murna take wane ya mutu.
Ya hayyu ya qayyum.
Wai ita ga jika, ana wasan jika da kaka. Na ce wannan matar, wannan matar, wannan matar abin da ta ya munana. Ba kunya cikin maza ta kutso, yanzu wannan ai kai tsaye haramun ne. Ba inda ya kamata wani mace ta zo, mata aure daga wani gida wai ta zo, wai wasan jika ni ka. Ina aka ce ai? Irin wannan ne za ku samu ruguje abin ma gaba ɗaya. Tunda dai ba dai ɗore ɗore da ba ɗaya ake cewa.
Ɗorin ɗofuro ne malam.
Eh, kawai dai a dai lallaɓa a wuce ba.
Eh. Gaskiya ne.
Amma wannan bai kamata ba. Sannan ana yin wata mummuna al'ada a can baya.
Mm.
Duk wani abu da za a kashe da abin mamacin ake yi.
Mm.
A wancan lokacin za a ɗibi abincin mamacin, dukiyar mamacin za a fito da ita a rarraba wa jama'a, jama'a su kawo.
Mm.
In an kawo mun gode, in ba a kawo ba a gidan za a dafa a fito da shi.
Mm.
To wannan kuma mu ma yanzu wasu kamar wasu suna yi su ma.
Mm.
Kaga kenan in ya zama mamaci ya mutu a gida yau,
Mm.
kai da ka je ko ta'aziyya ka je ko gaisuwa ko zaman makoki, babu kai babu cin abincin gidan.
Mm. To.
Eh,
To ai malam yanzu wasu suna zuwa nema domin giwa ta faɗi za a sha girki.
wallahi wuta, wallahi wuta za su sha. Wallahi kokon gidan mamaci gidan mutuwa ne. Duk mutumin da ya sha kokon gidan mutuwa na magada na marayu aka ɗebo ba da san ransu ba. Kai saboda za ka yi addu'a, kai giwa ta faɗi, a baza muku shinkafa da abubuwa ku ci ku yi nak, wuta kake ci.
Mm. To idan da babban yaya ko kuma ƙanin mahaifi ya ɗauko wani abu a cikin kasan wannan mutumin tun da ya koma ga Allah a yi masa sauka alƙur'ani aka raba masu tagara wannan kuɗin, shi kuma yaya malam?
Eh, na'am. In kun san na marayu ne kuka ci kun ci wuta. Wa ya ce ai sauka ta ko ta kara? Wani malami, babban malami a nan Kano, ya taɓa gaya min ya ce akwai wani babba ne babansa mai kuɗi ya yi wafati.
Mm. Mm.
Da ya yi wafati sai malamin ya ce masa, ko da yake ba za mu ce malami ba gaskiya, sai mutumin ya ce masa, tunda malami ai malami ne mai daraja, abin da wannan kuma yake yi ba abu ne irin na malinta.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Sai ya ce kai wane, ina gaya maka ka zo in yi wa mahaifinku wata addu'a ta musamman, amma 100,000 za ka kawo kuɗin addu'ar, kai tsaye aljanna za a sa shi.
To. Mm. Ya hayyu ya qayyum.
Kaga irin wannan ai duk bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Maganar a ce a ɗauki kuɗin mamaci a yi masa sauka in jiwa. Ba, mu marayu ba mu yadda ba.
Mm.
Ku ajiye mana kuɗinmu, ku rabe mana wanda yake ganin zai yi wa baba sauka ya masa, amma wannan kuɗi ba na kowa ba ne, na marayu ne. Kuma kai babban yaya na me za ka zo kai wani bake-bake ai kaza da dukiyar ba a raba ba, ka bari in an raba ka ɗebi taka mana. Amma kayan mutane akwai yara a ciki, akwai ƙanana, ka nemi ra'ayinsu ba su da haƙƙi, yadda kake da haƙƙi in namiji ne kai su ma haka suke da haƙƙi.
Mm.
Dan me za ku taɓa musu kaya?
Malam kenan to yanzu a nan tunda ita ma na ga matar mamaci ana ɗan bata wani abu idan an zo yin rabon gado.
Eh, kamar ya? Eh,
To idan a ce mutumin da ya mutu ɗansa ƙwaya ɗaya ne, ɗan ya iko da wannan ba a fitar da wancan na matar ko mahaifiyarsa ba, ai ina ga wannan ba wani abu ko?
mm, mm, kamar yaya?
Misali, da yawa za ka ga ita ma matar idan miji ya mutu, ai ana ɗaukar wani abu a cikin rabon gado a ce wannan na mata ne, matan mamacin.
Mm, mm, matar wa? Haka ne, za a ba tana da gado, tana da sumuni, eh,
Ko? Ko mahaifiyarsa misali ko? To sai ya zama ɗa ɗaya ya mutu ya bari.
mm,
To ba a baiwa mutum da ita silisi kace ko menene malam? Ita ma dole ya an fitar tumuni ko tumunin ta kaba.
eh, a tumuni, eh, na takab, eh, wannan
To ita ma dole sai an fitar za a yi wani abun ko kuwa a'a.
magana ta gaskiya sai an fitar. Misali abin da nake nufi, yau ni Allah ya kiyaye sai na mutu, duk da kuma sai na mutu ɗin, amma dai Allah ya kiyaye malam.
Yawwa. Mm. Mm. Wala ina ga zaka me ake cewa zaka ɗan dage ko.
Allah ya sa mu ƙara shekara 70.
To amin malam.
To a in na mutu yau, abin da shari'a ta buƙata, akawun ɗina a kulle, motocina a zube, gidajena komai a kulle, Ba na kowa ba ne yanzu, na ba nawa ba ne ba, ba na babban ɗana ba ne, ba na matata ba ne, ba na kowa ba ne ba.
Mm.
Gaba ɗaya wannan ta maganar da muka yi ranar is close ko? Eh, wai a kulle shi.
Na fahimta.
Yanzu ba na kowa ba ne ba. A lokacin da ɗana yake hawan motata, ana cewa baba ya mutu, a shari'a abin da ya fi kamata, maza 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 ka dawo da mota ka faka ka aje, kar ka ƙara taɓawa. Ai ba taka bace, kayan marayu ne.
To malam, a nan kusan tun da lokaci yana hararen mu, amma akwai kalma ɗaya kusan ta ƙarshe wacce zama. Akwai bawan Allah da ya rasu, amma yana mutuwa akwai ɗakin da ba a shiga, baya bari a shiga. Kusan ‘ya'yansa 16, amma kowane da ya zo ya sa kwaɗo a ƙofar ɗakin.
Eh.
A wannan jiha tamu aka yi wannan. Saboda haka kowa da ya sa kwaɗo saboda kar a buɗe baya nan.
Eh.
Babban ɗan yana kan mashin ɗinsa. Saboda haka sai ya je sai da mashin ɗin ya ce an yi rabon gado a ɗauka.
Ban gane ba. An yi raba, ya fara zamiya kenan.
Shi ya fara cire nasa. To ya za mu kalli wannan malam?
Haramun ne. Ba yadda za ka zo ka ɗebi kaya ka ce wani azami. Azamewa. Kayan wai wuta ka ci sanda kake ɗebi wannan kuɗin marayun, wuta ce kake ci.
Mm.
Sai dai sanda ka dawo da su kai ta istighfari, in sun yafe maka shi kenan.
Ya hayya ƙayyum. Wa hakan ma in ka dawo da su sai ka nemi.
Yi mana, ai wuta ce ai. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zuluman innama ya'kuluna fi budunihim naran. Duk mutumin da ya ci ɗanɗano na maraya wuta ya ci, da cikinsa yake ci, kuma sai ta ƙona shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi sa magana ta gaskiya, al'adar da muke yi a ƙasar Hausa shekaru aru-aru da suka gabata ta taɓa dukiyar marayu a wajen mutuwa.
Mm. Mm. Mm.
In mun san muna yi yanzu mu daina. Ba mu wani maganar in za mu yi addu'ar mu, tun da yanzu ba mu har yanzu ba mu zo magana hukuncin sadaka ba.
Mm.
In za mu yi addu'ar mu, sadakar mu ta 3, ta 7, ta 40, ko gobe zan je ko jibi.
Mm.
Amma kar ni gaskiya ba na cinye gumba gumban nan, da dai an taɓa alagafata. Da dai an ci. Amma yanzu gaskiya ba za ka ban gumba ka banka min wuta a cikina ba.
Eh. Eh. To.
Eh, da an sha koko malam, an yi rabaje.
Duk daɗinta ba za ka ci ba malam.
A gaskiya ba zan ci ba yanzu. Amma dai da na ci. Allah ya yafe mana. Saboda me, zai iya yiwuwa akwai abin marayu a ciki.
Na gane.
Eh, amma idan na tabbatar ba kayan marayu, a zan ci da gudu zan ci.
Wani ne ya kawo gudunmawa.
Eh, haka kaga ɗan abin nan da ake rarrabawa, kuɗin nan suna da hatsari.
Mm.
A tara kuɗi, in sadaka ta zo yanzu muke yi, amma can ƙasar Hausa ba a yi a ce za a tara wani kuɗi a raba wa mutane, sai dai makaɗa a inaniya.
Ba a yi. To. Mm.
Wannan ɗan abin da ake tarawa, in an tara shi ana tarawa da yawa.
Mm. Mm.
Abu mafi kyau a ɗauki wannan abun inda za mu yi adalci, mu miƙa shi gidan marayu, mu ce su sai abinci.
To.
Ba mu zo mu rabe ba, ai ana tara kuɗi.
Ai malam ba dan su aka tara ba.
Don su aka tara to.
A wai ana tunanin cewa tunda dai Allah ya sa ya koma ga Allah, wannan kuɗi a tara ranar 3 ko ranar 7 a yi masa addu'a.
Eh, a yi masa addu'a, a yi masa da addu'a da za a yi masa da yunwar da iyalinsa suke, wanne ne ya fi? Ai wannan kuɗi Allah ya gafarta mala, a dunkule su a sai musu ‘yan masara.
Mm.
Mu tun da ai 50-50 ake rabawa, 100-100.
Mm.
To mu yi haƙuri mu ban musu mana. A inda aka ci gaba haka ake yi, amma da dama sai a rabe mana mu ta malam mu zuzzuba aljihu.
To.
Wannan yana da kyau mu gyaggyara waɗannan abubuwa.
To malam, muna godiya 100% kuma a ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri na menene mafita.
Na'am. Na'am.
Da yardar Allah malam muna fatan za a ci gaba da shigowa domin wayar da kan al'umma da kuma mafita da kuma wayancan shekaru. Kada a je a ce tunda an ce wai shekaru aka je wuce wani abu wani abu yana dawowa.
Na'am.
Kada a dawo yin rawa a wancan kabarin.
Haka.
Allah ya sa ba za a dawo malam.
A'a, dan ko ina ga fa an fa ɗauko hanya. To, rawa a kabarin ko an ɗauko hanya tunda kamar a gurguje abin da ake yi har yanzu irin na shekarun tun kafin zuwa musuluncin ana yi fitan mai takaba.
Mm. Mm. Mm.
In mai takaba za ta fita, rawa ake ɗaukowa da malamai masu salati, ko da yake ba zan ce ban malamai ba, a zo a yi ta tiƙar rawa. Allahu la ilaha haka illallah, wai haka illallah, Allahu la ilaha haka illallah, aure da mai rabo aka ɗaura shi, in babu mai rabo ba a fasa.
Eh.
Suna ta tiƙar rawa ana kiɗa da kalangu, wai shine karatun fita. In ba a yi wannan ba wai mijin ne zai zo ya kama matai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To,
To wannan kaga duk sai mun kula da su, Allah ya gafarta mana.
Allah ya mana afuwa.
Amin.
To ga masu buƙatar neman ƙarin haske ga malam za su iya turo da saƙonni ko kuma su tuntuɓi malam kai tsaye akan 081 44 13, haka ne malam?
Na'am. Eh, 4461 ko?
To 61 ne?
Eh.
61 30 30 ko kuma 080 22 99 96 91. Malam, ayo ma saurare sallama, duk da na ga yau ma ba kai kaɗai ka shigo shirin ba.
Eh, gashi yau mun zo ga Malam Naziru Salisu Maidile, ga kuma Malam Idrisu mai hula.
Gaskiya ne. To ma saurare, a nan za mu ja labulan wannan shiri na Menene Mafita. A madadin hukumar gidan Rediyon Express da ta ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin kuma cikin wasu tambayoyin da malam zai amsa mana. Saduwar alkhairi.